Alkhairi. Da mutum ya yi raka'a 10 cikin gaggawa da sauri saboda yana so ya yi raka'o'i masu yawa, ƙara ya tsaya ya yi raka'a biyu mai kyau, shi ya fi alkhairi. Da mutum ya yi tasbihi ko ya istighfari guda 1000 ko 100,000 amma marar kyau, ko salatin manzan Allah 1000 amma marar kyau, ƙara ya tsaya ya yi guda 10 masu kyau. Wani za ka ga tasbihinsa subhana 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 subhana, shi a fahimtar sa tasbihi yake, amma Allah ba tasbihi yake ba, barna yake. An gane? Barna yake yi. Ko ka jana astaghfirullah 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 astaghfirullah, wai astaghfirullah yake nufi. Ka tsaya ka kula da kin aka gama sallah, wani haka za ka ga yana fa haka za ka ga yana yi. Wai shi a fahimta sa har ya gama subhanallahi 33. Da yawa mutane suna yin wannan. Ana son ne harshen kai ya furta kyakkyawar furtawa, sannan in san samu ne ma ka iya hararo ma'anar astaghfirullah astaghfirullah. Kana ji a ranka kana cewa ne ina neman gafarar Allah, ina neman gafarar Allah, subhanallah subhanallah subhanallah. To wannan shi yafi alkhairi sama da kayi guda 100,000 ko 200,000 amma marasa kyau. Wani in ya sha tafi ƙarfin cikinsa tasbaha ma za ga janta kawai yake, ko kuma na gani. Duka wannan kuskure ne yan uwa musulmi. Mutum ya kyautata aiki, kyautatawa. Kuma wancan misali shine misali mafi kyau da mutum zai gane illar yin sauri da gaggawa a cikin aikin ibada. Illa da gaggawa, wato illa da matsalar gaggawa a cikin aikin ibada shine cewa da zai amsa tambayoyi 10 gaba ɗayansu a wajen rubuta jarabawa, amma sai ya kasance dukkaninsu bai amsa ko ɗaya daidai ba, gaba ɗaya kashe mashi za a yi. To da ya sauri ya ce yana son sai ya amsa gaba ɗaya, wajen sauri duka ya amsa su ba daidai ba, ƙara ya tsaya ya nutsu, ya kwantar da hankalinsa, ya zaɓi guda uku kacal ya amsa su completely, ya amsa su daidai wa daida. To haka a wajen aikin ibada. Da haka yan uwa musulmi, wannan yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye shi. Ba gaggawa ake so a aikin ibada ba, ba yawan ne ake so ba. A'a, me kai daidai wa daida yadda ya dace da shari'a, ya dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu gane wanda kake yi wa farilla kake so ya karɓa, to in kai nafila ai shine kuma kake so ya karɓa. To me yasa a farilla kake dan taka burki amma a nafila kake gudu? Duk ba Ubangiji kake yi mawa ba? To me bambancin? Ba bambanci, duka manufar ɗaya ce. Kana so ne Ubangiji ta'ala ya karɓa ya baka sakamako. Allah ka gafarta mana. Da haka malin yake cewa fa akthir min qira'ati suratul ikhlasi. To idan kana cikin mutanen da suke so su yawaita sauka a cikin Ramadana, to da ka dinga karatu mara kyau, ƙara ka yawaita karatun suratu al-ikhlas badalan min tilkal qira'ati al-mukhillati allati qad ta'thimu alaiha. Kaji ko? Mala ya ce a madadin wancan karatun da kana ma iya samun zunubi, qad ta'thimu alaiha, kana iya samun zunubi. Kana iya samun zunubi. Dama akwai athari da ake cewa rubba qari'ul qur'ani Ko rubba qari'in yaqra'u al-Qur'ana wal Qur'anu yal'anu. Da yawa mai karanta Alqur'ani yana karanta Qur'ani, amma Qur'ani na la'antarsa, saboda barna yake yi ta fitar hankali. Madadin ya gode ma Allah, sai ya kushe Allah. Madadin ya yabi Allah, sai ya zagi Allah, kuma shi bai san yana yi ba. Inda Allah ya ce wallahi sai an yi, ya ce wallahi ba za a yi ba. Duk bai sani ba. Kuma a cikin Alkur'ani irin su latub'athunna thumma latunabba'unna.